A cikin labaran duniyar namu na yau kuma za ku ji cewa wata tawagar Rasha a ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaro ta kawo ziyara a ƙasar Nijar. Abin da yake zama na farko tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula a ƙasar, inda a yanzu hakan ake tattaunawa tsakanin hukumomi na ƙasar Nijar ɗin. Sai dai tuni hakan ta soma haifar da muhawara tsakanin masu son Nijar ɗin da masu ƙarfafa mata gwiwa wajen ganin ta inganta tattalin arzikinta da masu adawa da hakan. Bala Ibrahim ɗan gwagwarmaya ne kuma guda daga cikin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen korar sojojin Faransan, ya nuna goyon bayansa da mataki a kan Rasha, yana cewa.
Babu wani mamaki bayan da tawagar nan ta huto daga Mali da Burkina Faso ta zo Niger ta sadu da mahukuntanmu. Niger tana da inci ta kulla amintaka da kowace ƙasa idan abun na sa ta samu ci gaba. Babu abin da ke hana Niger mu samu alaƙa tsakaninmu da Rasha ko da dai muna tare da Amurka.
Ko da yake Sirajo Isa na ƙungiyar Mojan na ɗaya daga cikin 'yan ƙasar da ba su yi amanna.
Babu ƙasa a duniya wadda Rasha ta kama ma ta fita fatara da tsauyin rayuwa, sannan kuma wadda tattalin arzikinta ya farfaɗa. A'a, ƙasar Rasha idan ta zo ta kama maka yadda za ka iya ka koma baya sannan ka zunduma rami. Wannan abu ba mu son shi, sannan kuma idan haka ake to kenan ana nan dai gidan jiya noman Goje.
Kawo yanzu babu wata sanarwa da aka bayar dangane da ci gaban da Rasha take samun ƙarfin gwiwa take ƙarfafa, musamman ma tsarin ƙawancen ƙasashen Sahel na AES.
Alaƙa tsakanin Nijar ɗin da ziyarar. Masana
Harkokin diflomasiyya sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan matakin jakadiyar Amurka a Nijar ɗin na gabatar da takardarta na kama aiki a hukumance da tawagar ƙasar Rasha ke yi a halin yanzu. Sai dai tun bayan hawan karagar mulkin sojojin da suka yi. Ana hakan ne wata sabuwar cece-kuce ta sake barkewa watanni 4 bayan zuwanta ƙasar a matsayin jakadiya. Hukumomin Nijar ɗin sun ce wannan alama ce. Jami'an gwamnatin Rasha ta gana da shugaban mulkin sojin Nijar ɗin, Janaral Abdurrahman Tchiani. Jakadiyar Amurka a Nijar, Catalina Pogibon, ta gabatar da takardar kama aiki a hukumance ga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Nijar ɗin, kusan watanni 4 bayan ta zo ƙasar. Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ɗin, Bukar Ya'u Sangare, ya ce matakin jakadiyar da ta ɗauka hakan yana nuna wa duniya cewa ƙasar Amurka ta amince da gwamnatin sojin ƙasar Nijar ɗin da take jagoranci a halin yanzu. Sannan kuma ya ce za su yi dukkanin abu mai yiwuwa ganin cewa sun maido da kima da darajar ƙasarsu a idanun duniya tare da ƙara haɓaka danƙon hulɗar zamantakewa tsakaninsu, sannan kuma su ba su dukkanin harkar da zai yiwu a kan su amince da gwamnatinsu a matsayin ingantacciya. Hukumomin Nijar ɗin sun ce wannan alama ce na karɓuwar ƙasar ga abokiyar hulɗoɗinsu waɗanda suka ƙaurace musu a bisa bayan da ba su san wannan al'amarin haka take ciki ba. Hakan kuma na zuwa ne.